Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin namijin ƙoƙari da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suke akan 'yan tada kayan baya, musamman ma dai a yankin Tillaberi, inda tarin 'yan masu kirarin jihadi ne dai suka hana manoma da dama da kuma dubbannin al'umma zama lafiya a wannan yankin, inda dai za ku je da gwamnatin Nijar din ta tura dakarun sojoji akalla sama da sojoji 1000 wanda suna can ana gwabza yaƙi. Kuma cikin ikon Allah dai sojojin suna gagarumin samun nasarori, wanda kuma kazalika dai sai dai ku da sojojin Nijar din da Mali da na Burkina Faso za su ƙara haɗa kai domin ganin an tabbatar da tsaro a yankin na Sahel. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Sojin Nijar sun shiga artabu da musayar wuta da 'yan ta'adda da suka addabi al'ummar jihar Tillaberi bayan aikiwa da sojoji sama da 1000 da nufin baiwa manoma da makiyaya da ma sauran jama'a damar gudanar da harkokinsu yadda ya kamata, sakamakon yadda damunar bana ta kankama. To sai dai masu gwagwarmayar kare haƙƙin jama'a sun fara jan hankalin sojojin da su yi taka tsantsan don tabbatar da kare haƙƙin fararen hular da ba su ji ba ba su gani ba. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Jami'an tsaro sama da 1000 ne dai sojoji da jami'an jandarma da kuma guard hukumomin tsaron ƙasar ta Nijar suka baza a cikin jihar ta Tillaberi a wani yunkuri na neman kakkaɓe 'yan ta'adda daga cikinta, sakamakon yadda a baya-bayan nan suka zafafa kai hare-hare akan jami'an tsaro da ma fararen hula. Yanzu haka dai bayanai na cewa ana can ana ci gaba da taukaka zaman faɗa tsakanin sojojin ƙasar ta Nijar da ƙungiyoyin 'yan ta'adda waɗanda suke samun goyon baya daga takwarorinsu na ƙasashen duniya. Kuma Malam Bana Ibrahim, wani ɗan fafutuka mai kusanci da Majalisar Ceton Ƙasa ta sojojin Nijar ta CNSP, ya yi ƙarin haske kan abin da ya suka fahimta a game da dalilan rundunar sojin ƙasar ta Nijar na ƙaddamar da wannan farmaki a wannan lokaci.
Nijar ta aika dakaru domin su tabbatar da kwanciyar hankali wanda ke ba manoma da makiyaya su gudanar da aikinsu a cikin damanar ga. Wa'anda sun ka bar garurukansu su koma aikinsu na gona. Sojojin Nijar su yi la'akari sosai domin ka a samu hatsari nan da an ka zo a kawo gyara. To wa'anda kuma ke aiki cikin gonakai su bar wuraren nan su koma gida kafin a tabbatar musu da suna iya komawa gudanar da aikinsu.
Zaka dai dubunnan fararen hula ne, musamman manoma da makiyaya, ke rayuwa a wannan yanki a daidai lokacin da ake ci gaba da wannan gumurzu. Kuma Malam Abubakar Jallo, shugaban ƙungiyar makiyayan arewacin jihar Tillaberi, ya bayyana damuwarsa a game da makomar fararen hula a yankin, yana mai cewa.
Makiyaya da manoma suna cikin tashi hankali ƙwarai. In kun diba yau 'yan ta'adda gashi nan, ga barayi nan, kuma ma wata rana aiki ma na jami'an tsaro yana ba mutane tsoro, tunda su soja shi ya zo duk wanda ya iska cikin daji ha ɗan ta'adda ne, bandi ne, ka gane akwai matsala ƙwarai da talaka suke samu. Kenan masu gari su prefe da su mayor su ne za su gwada masu hanyar da za a bi. Barawo kuɗin ta'adda daji inda suke an sani.
Ita ko ƙungiyar Mojen ta bakin shugabanta Malam Siraji Isa kira ta ga sojojin ƙasar ta Nijar da su nemi haɗin kan talakawan yankin idan har suna son yin nasara a cikin wannan farmaki.
Ba karhin bindiga kaɗai ne kamar yadda suka ɗauki mulki da karhin bindiga. Yau ba a yi a ci nasara bisa ga wa'annan 'yan ta'adda, dole sai an haɗa da 'yan ƙasa ƙauyawa waɗanda a cikin wannan daji. Saboda yau sun shiga halin ƙaƙa nake, an sa su tsaka mai wuya. 'Yan ta'adda da sojawa, talaka bawan Allah idan ya ba da haɗin kai ya nuna wa'anda ke ta'addanci a cikin ƙauyukan, sai ka iske a gobe in a kashe shi ko a kashe wani nashi, yadda gobe wani bai ba da haɗin kai ya tona asirin 'yan ta'addan nan. Kamin talaka ya ba da haɗin kai, dole sai an ɗauki matakai bisa ga za a kare shi, za a kare iyalin shi. Idan ba wannan hanya aka bi ba, to ana gidan jiya noman goshi.
Kawo yanzu dai hukumomin tsaron ƙasar ta Nijar ba su ba da wani bayani ba dangane da halin da ake ciki a fagen dagar tun bayan aika waɗannan sojoji. Sai dai waɗansu bayanai daga yankin na Tillaberi na cewa faɗan ya ƙazamta, inda aka samu asarar ɗimbin rayuka daga ɓangarorin guda biyu.
Wannan dai su ne Irin kaɗan daga cikin irin artabu da ake yi da 'yan ta'adda da kuma jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a nan yankin na Tilaberi. Kuma kazalika dai sojojin ƙasar ta Nijar mazajen daga suna gagarumin samun muhimman nasarori da dama akan 'yan tada kayan baya masu ikirarin jihadi, wanda dai a halin yanzu dai iya su 'yan ta'addan masu ikirarin jihadi sun fara kwashen kashinsu a hannu saboda irin shiri da kuma yadda sojojin namu mazajen daga na jamhuriyar Nijar din suka ɗauri ɗan marar aniyar kawo ƙarshen duk wasu 'yan ta'adda da suke yankin Tilaberi, wanda kuma sojojin suke ci gaba da ƙara buƙatar addu'ar dubbannin al'umma domin dai a ci gaba da taya su da addu'ar har Allah ya ɗaura su akan wayannan 'yan ta'adda, domin dai bayan 'yan ta'addan cikin dajika akwai wasu 'yan ta'adda a birni waɗanda suna taimakawa 'yan ta'adda a cikin dajika. Ha kuma zalika dai in muka garzaya can ƙasar ta Najeriya, inda dai aka dawo da 'yan ranin Najeriya sama da mutum 158 daga da suka makale a can ƙasar ta Libya. Hukumar agajin gaggawa ta NEMA da ke ƙasar ta Najeriya ta ce ta karɓi 'yan ƙasar ta Najeriya akalla sama da mutum 158 da suka makale a Libya, waɗanda suka makale a Libya wanda suka sauka tashar jirgin saman na Lagos da ke ƙasar ta Najeriya. Hukumar ta ce sun ƙunshi mata 45 da maza 75 da yaran mata 14 da kuma yara maza 12 da kuma jarirai guda 10 maza da mata, kamar yadda ta wallafa a shafinta na Twitter wato X. Hukumar ta ce za su ba da horon koyon sana'o'i bayan an kammala tantance wayannan 'yan gudun hijiran da aka samu nasarar dawo da su zuwa ƙasar ta Najeriya. Hukumar NEMA ta ce cewa bayan an tantance su za a ga hanyoyin da ya dace domin ganin an koya musu muhimman sana'o'i wannan da za a ba su sana'a da kuma jari su dogara da kansu, wanda hakan dai zai kawo su su daina ficewa suna zuwa wasu ƙasashen. Haka kuma zalika dai gwamnatin Najeriya ta roƙi matasa su ƙara haƙuri. Sakataren gwamnatin tarayya a Najeriya George Akume da mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu sun jagoranci wani taro tare da ministocin gwamnatin Tinubu a yau Laraba game da barazanar zanga-zangan da matasa ke shirin yi kan tsadar rayuwa da ƙasar take ciki. Ministan yaɗa labaran Najeriya Minista Idris, wanda ya zanta da manema labarai bayan kammala tattaunawar, ya roƙi 'yan Najeriya su ƙara haƙuri tare da ba gwamnati lokaci. Gwamnati na sane da halin da 'yan ƙasa ke ciki, muna jin koke-koken al'umma, amma muna roƙo ba gwamnati ƙarin lokaci da za ta magance dukkanin buƙatu, kamar da ministan watsa labaran ya wallafa. Ya ƙara da cewa babu buƙatar yin zanga-zanga domin gwamnati tana ci gaba da tattaunawa da masu ruwa da tsaki, kuma tana kira ga 'yan ƙasa su ƙara haƙuri, su ɗan ƙara bata lokaci domin akwai hanyoyin da ya dace a bi domin ganin an shawo kan irin wayannan matsalolin tsaro da suke ƙara haɗuwa. Haka kuma zalika dai a can ƙasar ta Amerika dai masu zanga-zangar adawa da jawabin Netanyahu sun taru a majalisar dokokin Amurka, inda dai dubbannin al'umma ne dai suke nuna rashin jin daɗin su akan irin yadda Netanyahu ke ci gaba da bazazzagan al'umma da kuma yadda yake gallazawa 'yan can ƙasar ta Gaza. Netanyahu da ya ce sun dukufa ne wajen ceto Isra'ilawa daga hannun Hamas. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fara jawabi a majalisar dokokin Amurka, inda ya ce ba zai dakata ba har sai duka mutane da ake garkuwa da su a Gaza sun koma gida. Ya ce ya dukufa wajen lalubo hanyoyin sakin su. Ya ce ya gode wa shugaba Biden saboda irin ƙoƙarinsa na ceto mutanen, inda kuma dubbannin Amurkawa ne dai suka nuna adawa. Ɗaruruwan masu zanga-zangar adawa da yaƙin Isra'ila a Gaza sun taru a kusa da ginin Majalisar Dokokin Amurka na Capitol yayin da Firaministan Isra'ila ke shirin yin jawabi. Benjamin Netanyahu zai yi jawabi ne ga zaman haɗin gwiwa na 'yan majalisar wakilai da dattawa na Amurka da ƙarfe 7 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 2 na rana agogon birnin Washington DC. Shugaban wata ƙasa na farko da zai yi irin wannan jawabi a majalisar Amurka har sau huɗu kenan a tarihi, wanda kuma 'yan ƙasa da dama suka fito suna zanga-zanga da kuma nuna adawarsu akan cewa ya zama dole a kawo ƙarshen irin wannan rikici da ke faruwa tsakanin Falastinawa da kuma Isra'ilawa, wanda dai al'umma da dama suke bayyana kan cewa tabbas Benjamin Netanyahu abubuwan da yake hakan ba su dace ba, domin tabbas yana take haƙƙin al'umma, kuma irin yadda ake kashe mutane ba zo ba su gani ba, hakan bai dace ba. Wanda dai Amurkawa da dama wasu daga cikin sun fito kwansu da kwarkwatansu sun fara dai gudanar da zanga-zanga akan ba sa goyon bayan irin yadda Isra'ilawa ke ci gaba da kashe mutane a Gaza. Sai dai kuma Firaministan ya bayyana kan cewa su fa sun tsaya tsayin daka ne domin ganin an ceto 'yan Isra'ilawa waɗanda suke hannun ƙungiyar ta Hamas.